Akwai wani gida da ake ce ma gidan Harisawa da gidan Malam Maina. Tsawon wannan dare ɗin da suka yi suna buɗe wuta har zuwa kamar misalin ƙarfe 7 zuwa 7:30 na safe, wa'innan gidaddaji da na ambata sun cika tam da gawawwakin shahidai da kuma casualties ɗin da daga wanda aka harbe shi a ƙafa sai wanda aka harbe shi a hannu, wani a kai, da dai wurare daban-daban. To, haka suka ci gaba da kisa na babu ji babu gani, suna yi suna kuma ƙara ƙaro ƙarfi, suna yi suna ƙara ƙaro ƙarfi. To, har zuwa lokacin da suka ci ƙarfin 'yan uwa, kusan in ce suka kusan ƙarar da kowa, sai mu tsiraru da muka yi saura, a waɗanda muka samu mafaka a wasu gidaje da suke maƙwabtaka da gidan malam ɗin, wasu kuma a cikin gidan malam ɗin ma. To, sun ci gaba da bi cikin gidaddaji suna fito da 'yan uwa, suna kashe su, suna kuma ƙonawa. Bayan duk wannan mun kasance a kame kenan, da suka same mu a wajen da muka yi mafaka, suka kama mu, suka fito da mu a ɗaɗɗaure, suka wuce da mu bariki. To, daga bariki kuma suka kwashe mu suka kawo mu Kaduna State CID. Daga State CID, bayan mun yi kaman kwana 5, suka kwashe mu kuma suka kai mu gidan yari.
To gaskiya dai alhamdulillah, duk da yanayi ne da babu daɗi a ce kana tare da mutum, komai ya zamana cewa sai da wani ne a kusa da shi zai iya yin wani abu. Duk da a farko gaskiya yanayin bai kai haka ba. Ana zuwa asibiti, ana zuwa asibiti, har ya kai matakin da sun ce yana ya sauko ma idon.
Abin da ya shafi larura na ido, kamar yadda na ambata, sun kai mu gidan yari. To, mun kwashi kuma tsawon lokaci haka ana zaune a wuri ɗaya. To, ana zaune haka kuma sai ga